Ban fito domin kai ba, amma kai tamkar farauta ce a gurina. Zan je daji ne kama gada ko zomo, amma kai ne kake fakon gadar da nake yunkurin kamawa?
Ita gada a dokar daji, ai ta kowa ce, ba wanda ya ajiye ta, ballantana ya ce kiwonsa ce. Ina tsammani keran da kake jifar gadan da shi ba mai inganci ba ne. Me zai hana ka haƙura tun da ka gaza?
Kai, wannan magana taka tamkar saukar aradu ta soka kwakwalwata. Ina so in tabbatar maka da cewar Nana ba ta rago ba ce. Ya kamata a ce kana kallon rayuwa kamar yadda nake kallon ta.
Ka san kowa da yadda yake kallon rayuwa, kuma gani yake nashi lissafin shine daidai. Amma kai ya kake kallon taka rayuwar da har kake tunanin lissafin ka ne mai kyau?
Babana ya taɓa bani wata shawara. Ya ce kar in sake in zubar da hawayena a inda ba za a share hawayena ba, kuma kada in yadda in nuna wa maƙiyana gazawata. Sannan ya ce min in ƙyale kowa da baiwarsa, ko da kuwa abokin adawata ne.
Ban gane komai game da wannan hikimar taka ba, kuma ban fahimci kowane irin darasi a cikinsa ba.
Ka san ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Ina so ka je ka bi tarihi.
Lalle baka fahimci lamarin soyayya da kyau ba. Shin baka ga yadda kare yake bin ubangidansa ba ko da ba zai ba su abinci ba? Kuma ko da wani zai ba shi abincin, idan ya gama ci wajen ubangidansa zai koma. Ina so ka sani, babu ruwan soyayya da nasaba ko wata dukiya. Kai dai kai ƙoƙari ka farauci abin da zuciyarka take so.
Tunda muke a tarihin gidanmu ba mu taɓa neman wani abu mun rasa ba. Gashi yanzu ina son Nana, kai ma kana son ta. Kuma sanin kanka ne na fi ka nasaba da asali mai kyau. Babana yana da fararen garken shanu guda 5, gonaki da rumbun hatsi, wannan ba a magana su. Me yasa za ka yaudari kanka akan mafarkin da kake? Ƙarya kake yi ta kowane hali, Nana sai ta zama tawa.
Kowane kare a cikin karnuka 'yan uwansa so yake ya zama tamkar zaki. To amma ba kowane kare ne yake gurnani irin na zakin ba. Wannan haushin da kake ba zai tsorata ni ba.
Kenan ni ne karen? Ku faɗa masa.
Wallahi ni ma dariya abin ya bani ko ni na baki labari.
A ƙawata.
Ina zuwa haka ne?
Wallahi umma ce ta aike mu muka yi kuskure shine za mu mayar.
To mu je raka kuma na.
Ba damuwa, zo mu je.
Sa'ade.
Lantana.
Ni ko a garin nan akwai wani abu da yake bani mamaki.
Kamar na me fa?
Wata yarinya mana da take jiji da kanta, take ɗagawa a cikin garin nan. Kuma ubanta ko shanun arziki ma ban ga ya tara a garin nan ba.
Ke kuwa Lantana, da wace ce ke wannan ɗan bikin haka?
Wace ce kuwa wadda kuke zuga kuke ce mata kyakkyawa mana? Kin san da wa nake mana? Nana.
Wallahi na gane so nake Allah ya haɗa ni da Nana. Wallahi tallahi ni ma sai na gurza mata rashin mutunci.
Wallahi zan taya ki.
Dan Allah.
Allah zan taya.
Allah sarki. Ku kuwa har yanzu kun kasa gane wace ce Nana. Amma kwata-kwata babu wannan mummunan zato da kuke mata. Nana ba ta da girman kai kamar yadda kuke tunani.
Ƙarya kike munafuka. Ya za ki ce ba tsoronta ake ji a garin nan ba? Ƙarya kike yi, ke ma kanki tsoronta kike ji.
Haba Lantana.
Nata kike ji.
Daga magana sai ki kira ni munafuka? Mai da magana fa ake yi.
An faɗa miki munafuka ce.
Gaskiya Halima baki da ganewa. Ni ma tuntuni na so in ganar da ke. Wallahi har yanzu kin kasa ganewa. Ki dinga bin yarinya tana miki wulakanci, sai ka ce wata ƴan masu kuɗi kina binta a baya. Ni wallahi tallahi gaskiya kina ban haushi wallahi.
Dala to mu tafi. Ki to mu tafi nace Sa'ade.
To mu je. Zo mu je.
Ta tafi ba ma so.
Allah ya sauke.
Alhamdulillah, sai mu godiya ga Allah. Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Don wannan gari namu sai mu ƙara gode wa Allah. Ko bai samu zaman lafiya ba sai da gudunmawar ku.
Saboda ka a ninka a ƙara ninkawa. Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Eh, da addu'a.
Haka ne.
Kuma a mulkin ka adalcin da kake yi a wannan karkara namu na Fulani, kowa yana yaban ka, ranka daɗe. Kowa yana yaban ka. Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin. A ƙara addu'a.
Gaskiya
A ƙara ninkawa ko ba ka ba ko?
Gaskiya.
Eh, Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin, amin. Ai ranka ya daɗe.
Na'am.
Ai ba a samu nasara ba sai ta dalilinka, adalcin da kake. Shine tushe. Saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala da kansa ya ce ya haramta wa kansa zalunci. Ya hana kuma kowa ya yi.
Gaskiya.
To shi ku adalci shine tushen, shine ginshiki na zaman lafiya da karuwar arziki da ci gaban ko menene. Kuma yayi wa
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka.
A'a. Ɗan Fulani?
Taimake ka.
Bawon Allah.
Allah ya ƙara maka nasara.
Ɗan Fulani?
Yaro, lafiya kuwa?
Ɗan Fulani? Ɗan Fulani?
Ƙara maka nasara.
A guji haka?
An kai daɗe, wallahi ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi wata husuma ce take faruwa a bayan gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi Wallahi malam.
A nan kakar tamu?
Subhanallah.
A wannan karkara namu na Fulani? A wannan riga?
Wallahi wasu matasa biyu ne suke faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a su waye?
Wallahi wasu matasa ne biyu suke faɗa har da zubar da jini.
Jini? To akan me?
Wallahi ai akan mace suke yin faɗa.
Subhanallah. Subhanallah.
Allah ya sauke.
Ka fi da haka.
Eh?
Ai mace gari da gari ma take haɗa tashin hankali.
Subhanallah.
Gaskiya ne liman.
Amma lallai a bincika yadda maganar nan take.
Gaskiya ne.
Allah kai mana magani.
Amin.
Kai kuma ka kyauta yaro. Ka ga abin da kai abu ne mai kyau.
Gaskiya.
Amma a haka kun baka surantar abu mai kyau ba. Amma abin da nake so da kai, wannan kan naka ka gyara. A taka ba kai sufa mutan kirki ba. Amma a haka gashi kai abu mai kyau.
Ha,
Liman, daga ina haka?
Wallahi na je wurin su Lantana ne za su fita, to kuma sai na ga tafiyar tamu ba za ta zo ɗaya da su ba, saboda maganganun da suke faɗa a kanki.
Kamar yaya, wai ni mene wasu Lantana ne?
Ba za ki taɓa fuskantar me yake faruwa ba.
To saboda me na musu?
Saboda babu komai a cikin zuciyar sai hasada da bakin ciki. Ke kuma babu komai a zuciyarki sai alkhairi, kamar yadda zahirinki ya nuna. Gaskiya na su Lantana ba sa ƙaunar ki. Kuma suna hasada da baiwar da Allah ya miki, yanda samari suke bibiyar ki a garin nan. Babu abin da zan ce miki Nana illa ki kula da kanki.
Shikenan, ba komai ƙawata. Na gode. Shi yasa nake son. Na san tsakani da Allah yake zaune da ni.
Babu damuwa. Yanzu ina zaki je?
Zan je gida.
Shikenan. Zaki zo anjima?
Ma da anjima. Bye bye.
Malam Ajamu?
Ke?
Malam, wai lafiya? Me yake faruwa?
Ni ban taba tunanin cewa Nana za ta zama mana matsala ba a rayuwa. In ba mun ɗauki mataki ba, to lalle za mu ɗauko abin da ya fi ƙarfinmu, za mu janyo dala da goron dutse a kanmu.
Malam, gaba ɗaya ka rikita na gagara, na kasa gane me yake faruwa da Nana.
Amma dai kin san yanda maza suke ta sintiri akan nanan nan. Wannan ya tafi, wannan ya zo. In ba mai maganin wannan bayaya.
Ai ni ban taɓa ɗaukan wannan a matsayin matsala ba. Na ɗauke shi ne a matsayin farin jini da take da shi. Amma kuma ban san ta yaya ka fuskanci abun ba.
Ni na fuskanci abin nan ta wata makalla. Ba kya tunanin cewa yadda mutane suka fara karafkiya suke ƙoƙarin kashe kayukansu. Idan muka bar wannan, ba kya tunanin nan gaba ba za a dinga kashe-kashe akan Nana ba in ba mu ɗau mataki ba?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zuwa. Na rantse da Allah, wallahi billahi matsalar na ce in naje. Bari kuma in je in ji.
In ka ne bai na nan irin banni. Farin jini warto wai masibo.
Wa alaikum salamu.
Barka dai.
Barka dai. Tab. Da an ganka an ga saƙon mai gari.
Gaskiya ne.
Lafiya kuwa?
Yanzu ma mai garin ne ya turo ni, ya ce yana son ganin ka yanzu yanzu a fada.
Menene?
Ni kaina ban san menene ba.
To Allah ya ji da mu alheri.
Amin.
Baffa.
Allah ya ƙara maka tsawo.
Abin sa muka kirawo ka nan.
Na rai.
Muna zaune lafiya da kai shekara da shekaru. Da iyalinka, da zuri'arka, da garin nan gaba ɗaya wanka karar muna zaune lafiya tare da kai tsawon shekaru da yawa. Alhamdulillahi, amma ba ma son wata fitina ta faru a garin nan dalilinka. Mai dalilinka shine yarka tana da masoya da yawa, haka dama ake so. Tana da masoya da yawa. To amma tana so ta fidda fitina a wannan karkara tamu. Da haka na kirawo ka nace ka zo a yi maka wannan nasiha, in karanta maka wannan abu na ka faɗa a baya na neman zaman lafiya. Muna zaune lafiya, Allah kuma ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Ina kuma kira ga gare ka da sauran jama'a garin nan, Allah ya ƙara bamu haɗin kan mu zaman lafiya.
Ranka daɗe.
Malam
Babba.
A cikin abubuwan nan da ake ta yi, wallahi ni ma ban san komai ba sai ɗan kaɗan.
Na'am.
A'udhu billahi.
Ni ma duk wannan abubuwan da ka gani.
Are baffa. Baffa.
Allah ya gata mana.
Yarka tana da zati da surar da take za ta haɗa masoya da dama.
Haka ne.
To amma a sani duk aure in dai aka ce aure ne mutum ɗaya tak, amma ko sun kai mutum 1000, ai mutum ɗaya ne da yake aure. To ta fitar da mutum ɗaya. Shi kenan duk wannan cece kuce da wani surutu da tashin hankali sai a datse.
Ta ƙare.
Tun farko haka ya kamata kai.
Alhamdulillah, dan haka muke neman yake so duk inda za a zauna a zauna da masu ilimi. Wannan harka ce ta ilimi. Kuma abin da liman ya faɗa, babba gaskiya ya gaya maka.
Maliman ƙurin kus.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda, daga wannan magana ba za a ƙara yin wata ba.
Masha Allah.
Alhamdulillah, shi ke nan ƙurun kus. Alhamdulillah, ai haka ake so. Haka ake so.
In Allah ya yarda.
Ai mu ba shakka muke ba ai, saboda sanin halinka ai tare muke.
Alhamdulillah.
To Allah ya tabbatar. To madalla. Madalla. Madalla, sauka lafiya. Allah ya taimaka. Ai wato ranka ya daɗe. A garin nan naka wanda duk kace masa ga yadda za a yi ba zai ce a'a.
Ai an gama.
To alhamdulillah.
Ai an gama.
Lafiya ka tare min hanya?
Haba Nana, ya kamata ki bani damar da nake nema a wajenki. Ina ta miƙo miki soyayya ta, kina kaucewa, har na rasa da kalmar da zan iya samu domin in samu soyayyarki. Na yi faɗa da mutane da dama saboda ke. Na ɓata da abokanaina da dama saboda soyayyarki. Amma har yanzu kin ƙi ki aminta da ni. Shin me laifina?
A'a, ita soyayya ana yin ta dole ne? Ita zuciya sai ta ga abin da take ra'ayi mata tukuna sannan za ta aminta da shi ta yi soyayya da shi. Ya kamata a ce ba sai na ce ba na son ka ba. Ya kamata a ce ka gane abin da nake nufi. Amma ka kasa fahimta kwata-kwata. A'a.
Me yasa zan fahimce ki? Wallahi Nana, kalma ɗaya nake son ji daga bakinki. Kawai ki ce kina so na.
Anya kana da hankali kuwa?
Nana, babu abin da soyayya ki ba za ta sani ba. Ba ma hauka ba, har rashin hankali za ta iya sani.
Ina mai baka shawara, ka ba zuciyarka haƙuri. Saboda ni kwata-kwata baka ɗaya daga cikin irin layin samarin da nake so.
Malam yoru kwasar mele?
Kin ga ba wani magana kwasam, ba ta fura da nono ake ba tukunna. Nana, mu muka haife ki, mun fi kowa son ki gama da duniya lafiya, amma ke na ga ba kya buƙata haka. Ga wannan saurayi, wannan saurayi.
Gaskiya ne Nana. Bakin mutane ya yi yawa a kanki. Ki nutsu ki san me kike yi. Kin san baki idan ya yi yawa kan ɗan adam akwai matsala.
Ayyan babba.
Da! Na uku, daraban uku. Neman shiru. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kiran da aka yi mun, mai gari ne yake kira na cewa ga waɗansu samari maza suna ta sare-sare a kanki har an zub da jini.
Bone am.
Ba wani ba ne. Ba wani ba ne. Na baki lokaci ki fito da wadda kike so, in ba haka ba ni zan yanke miki hukuncin da na ga dama.
Halatin mi jotta kam. Lutti jema.
Nana.
Saudat, kin ƙara so kenan?
Na ƙara so.
Tun da asuba ke nake jira. Ya na ganki haka, ina kayan naki?
Yau dai kan ba za ni talla ba. Amma Nana, me ya same ki haka har na ƙara sunan gurin kina cikin damuwa?
Saudat, kin fi kowa sanin ina cikin matsala.
Ki haƙuri ki faɗa min matsalar ki. Na tabbatar da cewa za a samu mafita. Da cewa
Kin fi kowa sanin yadda maza suke takura min a garin nan mana. Kashi ta kai ta kawo babana har ya sa ni a gaba. Ya ce in ban fito da miji ba nan da kwanaki kaɗan ya bani, wallahi sai ya aure ni. Wallahi ni har yanzu ba wanda nake so sai mutum ɗaya.
Amma waye ne wannan mutumin?
Alhaji mana. Kuma sau ɗaya ya zo ƙofar gidanmu. Wallahi kuma ƙata ban ba shi haɗin kai ba, wulaƙanci malamin shi ya tafi. Yanzu ban san ya zan yi ba. Wallahi ni ba na son kowa in ba shi.
Yawwa, sannu.
Kai kake kira na?
Eh, ƙwarai ni ne. Ko da yake ba wani abu nake tafi da ni ba, illa so da ƙauna. Wato kin san tsuntsun soyayya, wato wannan tsuntsun soyayya da ke zuciyata kullum yana furta min soyayyarki. To in zai furto ya fito sai in ce ya dakata. Haka dai kullum nake riƙe. To yau dai na ce a'a, yau ya kamata in saki tsuntsun nan mu to da ni da shi mu furta miki don ki sani.
Amma ni na yi mamakin yadda kalmar so ta yi araha haka a bakinka.
Eh to, wataƙila a wajenki ne zaki ji ta sabuwa. Amma ni a zuciyata na daɗe, kamar yadda na gaya miki. Tsuntsun soyayyar zuciyata yana furta min. Kullum ya ce soyayya soyayya sai in riƙe shi. Kullum so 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 sai in riƙe shi. To amma yau dai na ce to mu zo, ya kamata kunnen ki, to yau ki kunnen ki ya fara ji. Eh, amma ni tuntuni na daɗe a cikin soyayya.
Ya za a yi ka raini son ka inda baka da tabbas?
Eh, haka ne.
Shi fa so gamin jini ne, in ba a yi dace ba sai a ji kunya.
Gaskiya ne. Haka ne. Amma ni ina ganin bi iznillahi na dace.
Ka gani? Ina son Lajan fiye da yadda ke tunani ƙawata. Fiye da irin son da sauran samari suke yi mini. Duk na fi son shi a cikinsu.
Gaskiya na kin yi abin da bai dace ba. Amma kuma har yanzu baki makara ba.
Kada ki tunanin yin haka. Ko dan zai sa in yi farin ciki ki gaya min don Allah.
Ko kaɗan, na tabbatar har yanzu Lajin yana son ki.
Yana so na? Tun da ya zo guri na so bai ƙara waiwayata ba, ya tafi ya ci gaba da rayuwar shi.
Babu abin da ban sani ba akan soyayyarki da Lajin. Hasali ma ni ya fara samu ya zo ya yi magana da ni. To, kuma har yanzu yana bibiya ta akan maganar. Abin da ya sa na dakatar da shi saboda bana so alaƙa ta da ke ta lalace. Amma na tabbatar har yanzu kina zuciyar.
Gaskiya ƙawata, in kika mun haka zan yi farin ciki. In kika mun sanadin da na samu Lajan zan ji daɗi.
Kar ki damu ƙawata. Insha Allahu nan da lokaci ƙanƙani zan miki jagora kuma na tabbatar za ki samu Lajin.
Ina son shi, musamman ma da ya zo gaban da babana ya bani dama ta ƙarshe.
Kar ki damu. In Allah ya yarda zan miki jagora.
Kin yi shiru tun da baki ce komai ba. Wato ina so ki sani, shi fa wato labari na zuciya shiru baya fadda mutum. Gara ka fito ka yi bayani sai mutum ya fahimta.
Ai Hausawa kan ce, shiru ma magana ce, domin shirin yana isar da saƙo. Wanda kake son saƙon ya zo.
To, amma ya kamata ki gane cewa wato shi saƙon shiru baya aika komai illa amsar da yake samowa shine shiru.
Na rasa da wace kalma zan yi amfani ne saboda in baka haƙuri akan abin da ya faru a baya. Shirin da ka ga na yi ina neman kalma mafi girma da zan yi amfani da ita in baka haƙuri.
Kar ki damu.
Amma duk da haka zan yi amfani da wata kalma da nake tunanin ta yi ƙanƙanta in yi amfani da ita wajen baka haƙuri. Don haka yanzu gani na miƙo maka soyata da hannu bibbiyu.
Wannan ba matsala. Kuma ina so ki gane cewa wato zuciyata tun farko tana cike da begenki. Kuma har yanzu ko da wasa duk da na zo baki buɗe min ƙofofin soyayyarki ba. Har yanzu ina nan ina jira. Sai kuma ga shi cikin ikon Allah yau kin zo min da soyayya. Saboda haka na ga yamma na yi. Kamata ya mu tashi in raka ki gida saboda kin san ma'abota soyayya ba sa kula da lokaci. Sai in suna yi suna ankara, in ba haka ba suna zaune za su ji zakara ya ce kukuruku asuba ta yi.
Ni ta sosai.
Body sosai.
Ni zan tafi jeji.
To malam.
Ina Nana ne wai?
Au, Nana na aike ta makwabta dakan hatsi.
Au. Ni shiririta ke shiririta. Sai ki gaya mu aiki ce turminmu ya bule.
Ni na tsoton ko kana sane kawai uzuri ne suka yi yawa.
A'a, a'a, ai sai a tuna mun tunda an san abubuwa sun yawa. Gara ma da ta dawo. Nana, lokaci yayi kamar yadda nake gaya miki cewa na baki lokaci ki fitar min da wa kike so. To yau lokaci yayi, wa kike so, wa za ki aura?
Nana, ya kamata ki buɗe baki ki yi magana tun da an baki dama tun kafin wannan daman ta wuce ki.
To, dama ta ƙarshen ƙarshe ita ce daga yau zan baki da mahaifiyarki, daga yau zuwa gobe ki gaya mata wa kike so. Kai ba don maka a ce na tsananta ba, na yi zafi da yawa, da sai in ce daga nan zuwa in dawo daga jeji ki faɗi wanda kike so. In ba ki faɗa ba, daga na dawo zan ɗaura miki aure. Na baki yau zuwa gobe, Nana.
Za ta yi magana, haka ma ba zai faru ba.
Ta dai faɗi wanda take so. Na tafi jeji. Yau.
Nana, na tabbata da cewa mahaifinki ya yi fushi. Ke kuma na tabbata da cewa kina da wanda kike so, kunya ne kawai ya haɗa hana ki faɗa. To tun wuri kar ki zalunci kanki, ki faɗa min wa kike so.
Abin da yasa na ce a kira ka, ‘yata Nana.
Na'am.
Ita ta tabbatar min da yau tana son ɗan wajenka Lajin.
Amma na ji daɗin wannan al'amarin. Saboda ni ma ɗana yana son ta matuƙa.
To shi sa ya kamata mu zauna mu yi magana zaunanniya, don ina da wani sharaɗi akan auren.
Sharaɗi kuma?
Sharaɗi.
To, wace irin sharaɗi ce?
Idan Allah ya yi auren nan, Nana ba za ta daina talla ba. Shi ne sharaɗi. Shi ne sharaɗi.
Legend. Na'am baba. Gaskiya ka yi sa'an sarkai na gari.
Allah ko?
Allah suna da mutunci.
Kai alhamdulillah.
Mutane ne mutanen mutunci masu dattaku.
Haka ne, ni ma haka ne ta addu'a kafin ka dawo. Allah Ubangiji ya sa surukansa mutanen kirki ne. Saboda ni na tabbatar da idan ka ga akasin haka, tabbas za ka iya raba auren nan. Saboda kai ba ruwanka da soyayyar da Lajin yake mata.
Ai ita ma ƴar arziki ce ai. Ita kanta yarinyar wallahi. Allah gaba ɗaya ne aka haɗu sai suka yi anko.
To daman waye ce ba 'yar arziki ba ce?
Gaskiya ne. Ka aiko ya yi dace kuwa. Sai dai
Wani hanzari ba gudu ba.
To na me?
Sun gindaya min wani sharaɗi guda ɗaya.
Wani iri kuma?
Cewa bayan auren za ta ci gaba da zuwa talla.
Talla?
Haka suka ce.
Ban gane ba. Bayan an ɗaura aure ta zama matata.
Eh.
Za a zan bata ta je talla.
Haka suka ce.
Ta je ba komai.
Ba komai lajin.
Eh.
Haba, haba lajin, kai tunani da kwakwalwarka, ya za a ka ce matarka ka ce ta tafi talla? An ce mata ta zama taka sannan ta ringa tafiya talla.
Ni
Kuma ka ce kai ka yadda ba komai? Ka tsaya dai ka yi tunani.
wai talla dai ba ɗan nan bakin kasuwa ba ne da ƴan lungunan nan, ai ba komai wallahi. Ba komai wallahi. Ai shi so amana ce, yadda ce, ni kuma na.